Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Zainab A Baba na kira a watan azumi. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Azumin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira. Barkanmu da zuwa kicin ɗin abokiyar hira, da fatan mun wuni lafiya. To yau kicin ɗin abokiyar hira ya zo mana da wani sanadari mai ƙara wa abinci da zai baka ɗanɗano ya ɗan taimaka wa ɗan snacks ɗinka, wanda ake kiran shi jalbis. To saboda haka wannan madara ce aka dama ta, madarar gari ce aka dama ta, ba a sa mata komai ba, amma kaurinta kin ga yadda ake so ya zama, abokiyar hira. Wannan kuma fulawa ce, ita ma babu sanadarin komai a ciki, fulawa ce ita kaɗai. Wannan kuma sanadarin ɗanɗano ne, wannan kori ne, wannan garin citta, wannan ɗan spices ne, wannan garin tafarnuwa, wannan kuma gishiri ne. Kamar yadda za ku ga wannan nama ne, naman kaza ne aka dafa shi, aka daka shi, kuma idan kina in uwar gida tana da buƙata za ta iya yin sa da mince meat. Wannan kuma albasa ce aka yanka ta ƙananu, wannan sweet pepper ne, wannan attarugu ne aka jajjaga shi da ƴar tafarnuwa kaɗan, ga ƙwanmu. Wannan kuma kamar yadda kuke gani butter ne aka narka shi, saboda ba za a ji daɗin amfani da shi yana guda ba, ba zai narke ba. Wannan kuma corn flour ce, flour, normal corn flour, ita ma babu sanadarin komai a ciki, ita kaɗai ce. To yanzu za mu fara.
Mun yi haka Rabba zai cika mana buri, mu sauke haƙƙin da Rabbana ya ɗora a Ramadan. Azumin Ramadan wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Eh, watan azumi wata ne na alfarma, da ka bayar Rabbana za ya ninka ma. A watan sadaka ƙanƙani yana daɗa girma, ma'ana mai sadaka ilahu zai ninka mar abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Bayar da kuɗi abinci duk mai sadaka, ka ba da kaɗan kuma ka je ka karɓi abinka. Alkawari Rabbi ya ce zai ninka, kuma duka mun san faɗarsa ba a fashi abadan.
Ga ƙullunmu mun gama da shi, mun mutsike shi, wanda zai iya mutsike shi ma fiye da haka zai iya mutsike shi yayi, amma iya kaurinsa haka ake buƙatar shi, ya ɗan fi na wainar fulawa kaɗan. Mun gama da shi. Sai wannan sweet pepper ɗinmu ne za mu saka shi a ciki.
Al'umma mai hidima don musallada. A watan ne aka fara ba mu Alƙur'ani, mu karanta don zuciya ta samu sukuni. A watan ne aka ƙara wanke mai imani, aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Eh,
Sosai yanda komai zai ji daidai wa daida, yanda wani gurin ba zai gishiri ba, wani gurin ba zai yi. Yawwa, kamar yadda muka zuba wannan butter ɗinmu, frying pan ɗin ya ɗau zafi, to sai mu kawo wannan abun fulawa ɗinmu da muka haɗa da su corn flour, sai mu zuba. Ana sa mai wuta kaɗan saboda kada saman ƙasan ya saurin ya riga saman soyuwa. Sai kuma a kawo haɗin naman.
Al'umma mai hidima don musallada. Kai ko da ɗan kunu raba wa maƙwabta, akwai littafin ka wanda za ka karanta. Da kaya abun khairu mun ji za a rubuta, mai zai samu tsaya da ayyukan alkhairi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. ARTV tashar kuke taya murna da samun falalar cikin watan Ramadana. Dama ce wadda ke zuwa dangina, to don wani ma bai da tabbacin ganawa abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada.
Ana so tun yana da zafin shi a rolling ɗin shi, domin in yayi sanyi baya rolling ɗin da kyau. Don haka tun da zafin shi za a yi rolling ɗin shi.
Bayan kin yi rolling, sai ki zo ki yanka abinki.
Al'umma mai hidima don musallada. To da Allah sarki tabarani zan faro.
Zo kin jera shi, ya danganta da yanda zaki kai shi kan tebur ɗin mai gida. Zai baki design ɗin da kike so. It depends da girman, ya danganta da girman tray ɗinki. Yawwa. Wannan shine jalbis. Shi abokiyar hira ta ce a yi wa abokanan hira domin su ɗanɗana su kuma shigo kicin ɗinta. Allah ya kai mu gobe, a sha ruwa lafiya.